اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci manzansa da ya isar da saƙon musulunci ga kowa da kowa.
Ku buɗe ƙofa domin duniya ta ji sautinmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Masu kallon mu, ina mana sallama ta addinin musulunci tare da fatan alkhairi da kuma barkanmu da saduwa a wannan halka mai albarka wacce muka ɗauko bayanai dangane da girma da tsarki da daraja ta salsala ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman waɗanda suka zamanto su ne salar zuwansa duniya, ta kansu Allah ya kawo mana shi. A bayan da muka kwana shine mun ɗauko bayani akan waɗansu hadisai guda biyu wanda waɗansu daga cikin wanda Allah bai ba fahimta ba, Allah bai rubuta musu arziki ba duniya da lahira, suke ɗorarwa cewa akwai wasu hadisai guda biyu wanda ma'aiki wai sallallahu alaihi wasallama da kansa ya rasa irin sakamakon da zai waɗanda suka kawo shi duniya, sai tallata wa duniya da yaɗa wa duniya cewa sakamakon su a lahira shiga wuta. Wai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar da na kawo guraren da wannan mutane suka kawo wannan magana. To mun kwana akan warwara akan waɗannan hadisi. Bisa al'ada ana cewa hadisi, amma a hakika wannan a iya cewa sunanta gatanan gatanan ku. An gama a ce ƙurin usu ɗan kan ɓarya, an gama tatsuniya kenan. To mun kwana akan aya ta uku da muke kawo da a jerin ayoyi da nake kawo da suke kara wannan zantuttuka guda biyu da aka ce wai annabi Muhammadu ne ya faɗe su, wanda kuma aikin Allah baya taɓa yin magana ta saba da abin da Allah ya zo da shi. Domin duk abin da ya saba da Alƙur'ani sunansa hawa. Shi kuma Allah da kansa ya faɗa yake cewa sayyidina Rasulullahi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Alƙur'ani da manzo yake furta mutane wahayi ne daga Allah. In ta ce aya da ta zo a cikin sura ɗaya ɗahe aya ta 134. A yau za mu tashi kan aya ta 4 wacce take cikin jerin ayoyi da suka gabza wannan zance da aka ƙirƙira aka ce wasu wujud wasu saƙalaini nabiyur rahmati ya faɗa ya ce wannan magana ita ce makoma ta mahaifansa. Wannan aya ita ce ayar da ta zo a cikin suratul Qasas aya ta 47, inda Allah yake cewa walau an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Ubangiji yana cewa da dai a ce su waɗanda suka kafirci da Allah tabaraka wa ta'ala, ko waɗanda Allah bai aiko musu manzanni ba, za a kan sallah yake danci, da a ce Allah zai kama su yi musu azaba, ko waɗanda suka ƙin imani da manzannin, misali a ce Allah bai aiko da manzanni ba, Allah sai ya kama su ya ce bara zan muku sakamako saboda barnar da kuka yi. To da a ce haka Allah bai aiko manzanni bai kama su ce zai kona su, musiba ta same su saboda abin da hannunsu ta aikata, fa yaqulu, Allah ya ce da sai su ce rabbana, ya Ubangiji, laula arsalta ilaina rasulan, ina ma dai a ce ka aiko mana da manzo. Da a ce ba aiko da shi din ba, to haka za su faɗa, ina ma a ce ka aiko mana da manzo, fa nattabi'a ayatika, da sai mu bi ayoyin naka da ka aiko manzanni da su, wa nakuna minal mu'minina, mu kasance cikin mu'minai. Ashe duk wanda Allah zai kama ya masa azaba Abin da wannan aya take gaya mana, Allah ba zai kama shi ya masa azaba ba sai ya aiko masa manzo. Dan inda bai aiko manzon ba, Allah ya faɗi cewa mutum in ya da damar ya gaya wa Allah haka, ya ce Ubangiji, yanzu da za ka kama ni kai min azaba, ai baka aiko min manzo ba, ai da ka sani sai ka fara aiko min manzo tukuna, in na bi shi na tsira, in ban bi shi ba sai ka mun duk abin da za ka yi mun. Ashe akwai wannan ƙofar a gurin Ubangiji. To in dai da ita, lallai muna tambayar duk wanda yake sauraron wannan program namu, wa'ancan hadisai da muka kawo, wanda duk ya imani da su, muna son ya ba mu amsa in iyayen annabi suka yi Ubangiji wannan tambayar, wace amsa za su Allah zai ba su? Inda dai shi kansa ya tabbatar da ba manzon da Allah ya aiko musu da shi. Dan na yi tambaya wanda har yanzu babu amsa. Musamman yanzu zamani ne na duniya ga tana wani abu da ake cewa shi globalization. Duniya ta zama to a dunkule, kana ɗakin ka duk abin da ake a duniya zaka iya gani. To inda akwai amsar, a turo da ita ko ta wace hanya ce zan iya ganin ta, kowa zai iya gani. Abin da yasa na ji shiru, gashi wannan ina ga a cikin wannan halka ta mu shine wajen halka ta 5 kenan, amma shiru kake ji, ban samu amsa ko da guda ɗaya ba akan cewa waɗannan hadisai ƙarya ce, ba magana annabi ce ba. Har yau daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar mana da cewa waɗancan hadisai duk daga bakin wanda suka zo, duk wanda ya ƙirƙire su ce annabi ya faɗe su, ƙarya ya kunta kawo manzon Allah. In ta ce aya ta 31 a cikin suratul an'am. Inda Allah yake cewa zalika allam yakuna rabbika aw alam yakuna rabbaka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun. Har yau da faɗin Ubangiji a cikin wannan sura a aya ta 30, inda Allah ke cewa ya ma'asharal jinni wal insi alam yatikum rusulun minkum taqussuna alaykum ayati wa yanzurunakum liqa'a yawmikum wa yanzurunakum liqa'a yawmikum haza qalu shahidna ala anfusina wa garratuhumul hayatud dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah tabaraka wa ta'ala faɗa cikin wannan sura a wannan aya, Allah yake cewa haka na Ubangiji madaukakin sarki bai kasance ba mai halakar da wata alƙarya da zalunci, alhalin ma'abotan alƙaryar suna marabkana, ma'ana an ƙyale su sasakai, ba aiko musu wanda zai gargaɗe su, zai nabbahar da su ba akan cewa abin da kuke kai ba addini ba ne, ba daidai ba ne, ga abin da yake shine addini. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan haka yake, Ubangiji bai zama mai yin haka ba, baya halakar da mutane alhalin suna marabkana, sai ya watsakar da su, ya aiko musu jakada wanda zai faɗakar da su, zai karkaɗe musu wahamin da suke ciki, i ba su tabbas akan cewa Allah ɗaya ne ba abin bauta da gaskiya in ba shi ba. Al'umma ta ƙibi, to daga baya sai Allah ya halakar da su. Har yau ina sauraron amsa a gaya min annabin da aka aikowa mahaifan sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. A aya wacce take bayan wannan, kafin ta wannan, Allah ya fara faɗan da Allah cewa ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku tarkacen taron mutum da aljan gaba ɗaya, alam yatikum rusulun, shin jakadu ba su zo muku ba, minkum daga cikin ku, ya qussuna alaikum ayati, da suke karanta muku ayoyina a gare ku, suna biya muku ayoyin alqur'ani, wa yunzirunakum, suna gargadantar da ku, an gani, wa yunzirinakum, suna jan kunnen ku, suna muku wa'azi akan ku bar shirka, ku bauta Allah shi kadai, suna gargaɗin ku yawon kuma haza, ranar ku wannan ta alkiyama, cewa za fa ta zo, kuma duk wanda bai bi Allah ba, Allah ba zai bar shi ba. Wa'annan kafirai da bakin su sai su furta qalu, sai su ce shahidina ala anfusina, su Ubangiji mun shaida akan kanmu cewa tabbas manzannin naka sun zo mana, kin imani da su ne muka yi. Wa garratuhumul hayatud dunya, Allah ce rayuwar duniya ce ta kiɗima su, ta ruɗe su, suka isi imani da Allah, su imani da manzon da aka aiko musu da shi, wanda wannan abin ya janyo musu yanzu zan kona su. Wa shahidu ala anfusihim, suka kuma kafa shaida akan kawukansu annahum kanu kafirina, cewa su sun kasance sun tabbata kafirai masu kafircewa Ubangiji da butulcewa ni'imarsa, da haka Allah zai musu azaba.
Har yau ayoyin nan guda biyu suna tabbatar mana da cewa Allah fa baya azabtar da al'umma sai ya aiko musu manzanni. Kuma wanda ya aiko manzannin in zai musu azabar sai Allah ya tambaye su kafin ya musu azaba, sai da kansu sun yarda cewa an aiko musu manzan, su ne ba su imani da shi ba. Ba wai haka kurin Allah ya kawo mutane dan shine Allah ya kaya musu azaba ba. Ubangiji al'adalu ne, sarki ne mai ƙarfin adalci, al-muqsidu, mai yin abin da yake na daidai, abin da yake na adalci, bai shiga haƙƙin kowa ya zalunce shi ba. Da ya halice ka ba halitta ka idan ya azabtar da kai ba, halitta ka idan ya maka adalci. Da aka ya ce yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, sauƙi Allah yake nufin ku da shi ba wahala ba. A yau kuma sai a samu mutane su dinka ƙoƙarin juya Ubangiji ga barin Ar-Rahmanu zuwa ga wanda yake ba mai adalci ba, suna mai da shi azzalimu, wal iyazu billah. Har yau jama'a masu sauraro da kallon mu, akwai aya wacce ta ƙara gabza waɗannan hadisai guda biyu, wanda wannan aya ta ba cikin suratul Ma'ida, aya ta 19, aya ta 19, inda Allah yake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rusuluna yubayyinu lakum ala fataratin minar rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazirin faqad ja'akum bashirun wa nazirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma zuwa littafi, Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, qad ja'akum rasuluna, ma'ana jakadan ya zo muku, shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusul. Kaga ashe Allah ya faɗi cewa annabi ya zo ne a bisa zamanin da ba manzo. Yubayyinu lakum, yana muku ba ku hujjoji, yana kawo muku ayoyi, yana muku bayanin addini. A wani zamani? Ala fataratin min ar-rusul, a bisa zamanin da manzanni suka yanki, babu zuwan manzo. Wanda waɗanda ake cewa su ƴan wuta ne, su fa suka haifi wannan annabi, wanda ba annabin ba ma, ba su ɗin ba ma, kai mutanen da wanda suka haifi ma'aikin Allah, mutanen al'ummar zamaninsa, Allah ya tabbatar da cewa sun zo ne a zamanin da yake na fataratul rusul, zamanin da babu manzo. Da haka Allah ya aiko Annabi Muhammadu dan ya zo ya musu bayani. Allah ya sa an fahimta. Allah ya aiko shi ya musu bayani akan abin da yake na addini. Saboda me Allah ya aiko manzon Allah? Ya ce an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, dan gudun kar alkiyama ta yi kun ƙibbi na in danke ku zan muku azaba, ku ce min ma ja'ana min bashirin, ba wani na daga manzanni ya izo mana, wala nazirin, ko mai gargaɗi, mai albishara bai zo ba da zai gaya mana in mun bi ka zaka ba mu aljanna. Haka na mai jan kunne bai zo mana ba da zai gaya mana in mun mata waye zaka kona mu. To Allah ya ce dan haka na aiko Annabi Muhammadu ku Yahuda da Nasara, dan ku san cewa in ba ku ba ga sakamakon da zan muku, dan kuma ka alkiyama in kama ku zan muku hukunci, ku gaya min hujja, ku zo min da hujja. Ashe Ubangiji ma neman hujja yake da abin da zai. Allah sai ce faqad ja'akum bashirun wa nazirun. Ana ce hakika annabin Allah bashiru naziru ya zo muku, ma'ana annabi mai albishara da gargaɗi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah kuma sai ce lallai shi Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Saboda haka jama'a, wannan aya ita ma har yanzu ta gabza wancan hadisai guda biyu da aka ce wai wani balaraban ƙauye ya zo ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aina abi, annabi ya ce da shi finnar. Falan ma kaffa, yayin da ya tafi da ahu, sai annabi ya kira shi wa qala, sai ce inna abi wa abaka finnari, ai da naka uban da nawa mahaifin duk suna wuta. Wal iyazu billah. Dan me Allah da kai su wuta? Ga ayoyi suna cewa Allah baya kai mutum wuta sai an aiko masa manzo. Dan Allah jama'a, ina tambayar ku, ku tambayo min Imam Muslim ya gaya muku wani annabi Allah ya aiko da Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Amina da zai rawaici hadisin da aka ce suna wuta a yau. Ko dan shine Imam Muslim, sai kuma kun shi kenan a karanta ayoyin Qur'ani, a ɗauki Allah azzalumin sarki, a ɗauki manzon Allah mai mummunan sakamako ga wanda suka kyautata masa. Allah sa ana tare da ni. A cikin ayoyi da muke ta korowa waɗanda suke mana bayani akan cewa waɗannan hadisai guda biyu hadisai ne na ƙarya, akwai wata aya a cikin suratul An'am tun daga aya ta 155 har zuwa aya ta 156 zuwa aya ta 157.
A sura ɗaya a jere Allah yana bayanin cewa duk waɗannan hadisai da aka rawaito su, kowa ya iya rawaice su, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Inda Allah yake cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakan fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah ce wannan littafi alqur'ani littafi ne muka saukar da shi mubarakan, mai ɗimbin albarka, fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqu, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, saboda in kun ji tsoron Allah, Allah zai muku kyakkyawan sakamako, ya muku rahama, za ku samu rahama Ubangiji. Allah ce dan me na saukar da alqur'ani, dan me na sa ya zamanto mai albarka, dan me na umarce ku nace ku bi shi? An taqulu, dan kar ku ce, an taqulu innama unzila alkitabu ala da'ifataini min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilun. Dan kar ku furta wannan kalmar, ku zo ku ce ai an saukar da littafi ne, ko Ubangiji ya saukar da littafi ne a bisa wata jama'u guda biyu waɗanda suke gaba gare mu, duk da cewa mu haƙiƙa mun kasance a cikin karanta wannan littafin marabkanawa, ba mu karanta shi ba, ba mu aka saka da shi ba. Aw taqulu, ko kuma ku ce, aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahade minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmatan. Allah ya ce ko kuma ku zo ku ce ina ma a ce an saukar da littafi a gare mu, ina ma a ce an saukar da littafi a gare mu, da an yaka lakunna ahade minhu, da mu sai mu zamanto mafiya shiriya daga waɗancan ɗa'ifatain ɗin, sai mun fisa shari'a. Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Allah ya ce ai haƙiƙa ko gaskiya hujja ta zo muku daga Ubangijinku, wa hudan da shari'a, wa rahmatan da rahama. Kaga ashe abin da Allah ke gaya mana, baya wa mutane azaba, baya ƙona su, sai ya aiko musu da manzo, ya zo musu da shari'a. Ina tambaye da ka dan uwa, in ka kasa gaya min wani annabi Allah ya aiko da al'umma annabi Muhammadu, baka san sunansa ba, to gaya min littafin. Wani littafi ne, ya sunansa, kuma sura nawa ce da shi, wata sura ce a farko, wace ce a ƙarshe? Allah sa an fahimta. Wannan dai Qur'an da aka sauka mana mai sura 114, Allah bai mana bayani a ciki cewa ya aiko wani annabi kafin manzon Allah ba a cikin Larabawa. Har yanzu jama'a, a cikin jerin gwanon waɗannan ayoyi da Allah tabaraka ta'ala yake mana bayani kan ƙaryatar wannan ruwaya da al-Imam Muslim, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya samu kuskuren rawaitarsa ya rawaito shi. La'alla kuskure ne sa shi ya rawaito, la'alla musiba ce ta zamanin da yake ciki, domin ya ga irin yadda aka wasu Imamun Nasa'i da su Imamu Ahmad da shauran manya-manyan malaman hadisi akan a tilasce su su rawaici wata ruwaya wacce take taɓa addinin musulunci ko take taɓa ma'aikin Allah ko take ƙaryata manzon Allah. In sun ki, a sheƙa su lahira. To la Allah shi ma ko tsoron ransa ne isa shi, ko rashin sani, ko azizanci na ɗan adam, Allahu a'lam. Amma dai waɗannan hadisai sun kara wannan aya. Ga wata ma a cikin suratul mulki, aya ta 7 zuwa aya ta 9, inda Allah ke cewa Bismillahir rahmanir rahim, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nazir qalu bali qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzallahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wannan aya ko waɗannan ayoyi, Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, yake cewa kullama ulqiya fiha fawjun, duk sanda ulqiya za a jefa, an gane ko, faujun, waɗansu kunzumin jama'a, fiha a cikin wuta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin wutar nan sun tambayi wannan fauju, wannan dandazon jama'a da za a kauta, alam ya ci kuma nazir, Jakadan Allah ya bai zo muku ba ne ba, har kuka zo za ku shiga wuta? Allah bai turo muku annabi ba? Ƙalubale su ce tabbas wallahi ya zo mana, qad ja'ana nazirun, mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabna, sai muka ƙaryata, wa qulna, sai muka kirkira muka ce ma nazzalallahu min shay'in, ba wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukan mana daga shay'u ko menene shi. Sai in antum illa fi dalalin kabir, sai lalle ku kun tabbata a cikin bata mai girma. Ashe in bayan ma Ubangiji ya gama tambayar ka a alkiyama kafin ya yanke maka hukunci inda zaka tafi, in an kawo ka wutar kanka shiga, Allah ya sa masu gadin wutar su ma sai sun ma tambaya. Domin su mala'ikun da suke gadin wutar Allah ya musu sibba da cewa alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, kuma suna aikata abin da Allah ya umarce su ne. Ashe duk sanda mala'ika zai tambayi dan wuta cewa alam ya atikan nazir, ashe Allah ne ya umarce shi. Ashe Allah ne ya ce duk wanda ya zo za ku shigar da shi wuta kafin ku tsoma shi a ciki ku tambaye shi, na aiko masa manzo ko ban aiko masa ba. Dan jama'a duk Allah isa wannan sharɗin, idan ka wannan sa dokoki, idan ka sa wannan al'amura, amma a kasa aiwatar da su akan mahaifin annabi. Sai Allah ya kuskure ya rasa inda zai zalunci sai akan iyayen annabi Muhammadin da Alƙur'ani ya gaya mana ba abin da Allah ya halitta da ya kai daraja a gurinsa. Duk manzannin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko guda 313, ka haɗu da annabawan da Allah ya aiko, da Allah ya wato ainihin turo 100,000 da 20,000 da 4,000, da Allah ya dunkule su ne a cikin manzan Allah. Duk sirrin zuwansu wakilcin annabi Muhammadu. Don haka wannan sunan na annabi Muhammadu, Muhammadu, idan ka buɗe shi a cikin hisabul jummali sai ya baka adadin annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000, sai ya baka adadin manzanni 313. Kamar da Amirul Jaishi a Shehu Nassin Haji Sheikh Muhammad Nasir Kabara, Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara masa karamar lahira, ijibince shi da ijibinci masu jibintarsa, inda yake faɗa a cikin Nafatul Miskiya, yake cewa ba a Nafatul Miskiya ba, a cikin Jawahirul Qala'idi fi ma lijaddina min al-aqaidi, littafi ne ya rubuta shi wanda ya ƙunshi aqidu na ash'ariyya. To ana yake bayanin manzon Allah, yake cewa wal anbiya kama yuqalu qakadu min al-ulufi fi hadisin yusnadu, wal kullu min Muhammadin kama gada ya kharuju min Muhammadin wa ma ada, mimun wa ha'un ba'dahu mimani dalun fafasil jumalal hisbani, wa in ba da hasilu add rusuli fadribuhu bid dal al akhir yanjali. Ba lokacin da zan warware wannan baituka, illa ya kace dai in dan warware ko baiti biyu ne a ciki, in Allah sa an samu lokaci ko a majalisin mu ko a wani lokaci wannan tasha ta ga ta ba da zama akan annabi Muhammadu kawai, sai a fasa baitin, a faso bayanin, a fito da sayyidina Rasulullah din sallallahu alaihi wasallama a cikin da yawan manzanni a cikin sunan nasa. Yace wal anbiya, annabawan Allah, kama yuqalu, kamar da ake faɗa, kakadun, adadin su kakadu ne. Nawa ne adadin kakadu? In ka tashi sai ka ce ƙafun kenan, a hisabi 100 ce, ka a hisabi 20 ce, ba 120 ba. Sai ka ce da dalun ko a hisabi nawa ce? 4. Kaga an ka zo sai ka ce kakadun 124, sai ya ce minal ulufi, amma 124 na daga dubbai, na daga dubu. Kowane adadi sai kamar da shi dubu. In ka ce ka sai ka ce 100,000, ka sai ka ce 20,000, da sai ka ce 4,000. Kada adadin manzanni 100,000 da 20,000 da 4,000. Malai ce fi hadisin yusnadu, amma a cikin hadisi aka ciro wannan magana mai isnadi. Sai ce wal kullu, duk wannan annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000 fi Muhammadin, sun tabbata adadinsu a cikin sunan annabi Muhammadu. Allah ya dunkule su a cikinsa. Kama gada, kamar da suka waye gari, ya kharuju min Muhammadin wa ma'ada, duk gaba ɗaya suna fita daga sayyidina Rasulullah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ya shige maka lissafi cewa da ka gane adadin manzannin da adadin annabawan, sai ce maka mimun wa ha'un ba'dahu mimani. Mai kallo, ina neman alfarma ka ɗauki biro da takarda Ka dinga rubuta waɗannan harafai da nake karantawa, zaka samu ya baka adadin mursalai 313. Amma yadda zaka rubuta ba kurin harafi zaka sa mimun ba kurin, a'a, rubuta mimun din zaka yi a kalma, ka sa mimun, kaga ma ya ma shine mimun. Idan zaka lissafa sai ya baka mimun ta farko 40, ya'i 10, kaga 50, ga mimun can a gaba domin shine mimun, sai ya baka 90 daidai wa daida. To na daga nan gurin ka lissafo ka zo ha'un ɗin nan, in ka so ka ce ha'un 8 ka bar ta adadinta. In ka haɗa 8 ga 90 can zai baka 98. To daga ha'un sai me? Sai mimani, mimun guda biyu, muhamma, haka mimun ce guda biyu, sai ka buɗa ta, kowace mimun sai ka rubuta ta da harafi mi da kalma kai, sai ka sa mimun, mimun ya mim shine mimun. In ka zo ka ce mimun 40 ya 10 50, mimun 40 90 kenan. Waccan ba mimun din sai ka mata haka, sai ƙara baka 90, ga 98 can, ga 180 nan gurin. In mun haɗa su zai ba mu nawa? 180 ga 98 zai ba mu 100 daidai wa daida, zai ba mu 278. 278. In Allah da mai kallo in ka lissafa za ka samu haka ne. To sai ka ɗauko dalon, dalun, ka ce da, sai ka zana alif ko maddan nan, dalun, ka sa alif, ka sa madda, ka sa lamun, shine dalun. Sai ka ce dalun 4, 278. In ka tara da 4 sai baka nawa? Sai baka 282. Sai ka sa lon a maddan nan da alifin ɗin nan ko, sai baka 283. Lon ɗin nan wannan lamun 30 ce. In ka ɗauko 30 ka ɗora akan 283 sai ya baka 313. Wannan shi ne adadin mursalai wanda Allah ya ƙunshi a cikin sunan Annabi Muhammadu Muhammadu. Wanda a baya akan ha'un ɗin nan, in ka so ka ce ha'un, ka sa aliful madda, ka sa alhamzan nan, sai baka bi dan da alifi ɗaya ne. To shine sabanin da ake akan annabawa manzanni guda biyu, Khidru da wato ainihin a Zulqarnain. In an ce annabawa ne su ma mursalai ne, to sai baka 315. To jama'a, mun koro bayani al'adar lokaci, mun rasa ya zami masa lokacin nan da mun ɗauko magana tiryan tiryan gwanin daɗi, sai lokaci ifara mana danja, sai ifara zare mana idanu. Ni ku bana son gane mun muzurai. Don haka jama'a, wannan karatu da muka ɗauko za mu kwana a nan gurin zuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu da ku a halka ta gaba, inda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu iya ƙoƙari mu ƙarƙare duk da ayoyin da suke kara wannan hadisi. Wallahi yawan sai isa alƙur'ani, mu daje mu faɗo kan hadisai waɗanda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi da kansa yake bayanai kan cewa waɗannan duk hadisan da ake faɗa akan cewa mahaifansa ba 'yan aljanna ba ne ba, ƙarya ce, ƙaryar banza ce daga bakin mutanen banza. Sannan mu dawo kan maganar sahabbai, mu towa kan maganar tabi'ai, mu towa kan maganar auliya'ullahi, waliyan Allah managarta masu gida masu albarka. So da wannan gidan talabijin mai albarka, gidan talabijin Alwilaya TV, Allah ka sa wannan suna nasa ya tajalli a kansa. Allah ka jibince shi, ka buɗa musu dukkanin abin ki, Allah ka tsare musu. Ma'aikatan gidan tibin Allah ka musu albarka, dukkanin masu ba da gudunmawa da shi a wannan gida da masu farin ciki da shi, kai har masu kallonsa, Allah kowa ka san bukatarsa, Allah ka biya masa dan sirrin da ke tsakaninka da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya bukatunmu, ka yafa laifukanmu, ka tsaya wa rayuwarmu, ka suturta ayyukanmu, ka shirya zukatanmu, ka taimake mu, ka Ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ka ba mu jagorori da za su ji kanmu dan arzikin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wal jami'il mu'minina wal muslimat wal mu'minati wal muslimina wal muslimat. Wassalamu alaikum.